اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna mika godiya ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, da ya kaddara numfashinmu zuwa wannan yammaci na ranar Asabat, 27 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da ranar 6 ga watan 4, miladiya 2024. Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Hajj Abubakar Ali don gabatar da tarjamar Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin wannan wata na Ramadan. Muna karatu cikin Suratul Baqara, sannan mun kwana akan aya ta 62, za kuma mu tashi akan aya ta 63.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Na'am. Allah madaukakin sarki har yanzu yana ba mu labarin gwagwagwar da aka sha da Banu Isra'il. Wa idha akhadna mithaqakum. Allah ya ce ku tuna lokacin da muka riƙi alƙawari da ku bil amali salih bima fi taura, cewa za ku yi aiki na gari, za ku yi aiki da abin da attaura ta zo da shi. Wa minhu al-imanu bi baqil anbiya'i ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da attaura ta karantar akwai imani da sauran annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana cikin annabawan da dole su imani da su, kamar yadda mu ma dole mu imani da Annabi Musa da Annabi Isa da sauran annabawa, ba ma bambantawa. To attaura ma ta zo da wannan karantarwar, amma da aka yi wannan alkawarin sai suka ƙi, sai da Allah ya ɗaga musu yatsa aka tsoratar da su. Shi ne Allah ya ce wa rafa'ana fawqakum at-tura, sai da muka sanya dutse a samanku. Kamar yanzu a ce ma dutsen da ya fi kowanne kusa da mu a nan shi ne a ce ma dutsen Shira ko? To akan maganar imanin an ƙi ai imanin kai tsaye, sai da Allah ya ciro dutsen daga tushensa aka ɗaga shi a saman mutane ya musu rumfa, suna kallon za a sauke shi ya haɗa su da ƙasa ya murtsike, sannan tukunna suka imani. Shi ne Allah ce ku ma atainakum bi quwwa. Wannan littafin da muka baku ku riƙe shi da ƙarfi, ai bi jiddin wa ijtihadin, ku riƙe shi da gaske da kuma ƙoƙarin, matuƙar ƙoƙarin aiki da shi. Wadhkuru ma fihi, kuna karanta abin da yake cikinsa, kuna tuna shi ta hanyar yin aiki, saboda ilimi abin da yake zaunar da shi a mutum shine yawan aiki da abin da ya karanta. Sahabai Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa ta'allamna al-ilma wal amala ma'an, mun koyi ilimi da aiki da shi a lokaci guda ɗaya.
Duk ilimin da ka samu ka je kana ƙoƙarin aiki da shi, to Allah zai taimake ka wannan ilimin ya zauna. Shi yasa ko ɗalibin da yake ƙoƙarin haddar Alƙur'ani mai girma, in yana so ƙur'aninsa ya zauna, to yana yawan sallar dare da wannan ƙur'ani. Saboda lokacin dare, in dare ya tsala, rikicin duniya ya kwanta, mutum yana samun wata nutsuwa ta daban, kamar yadda Allah ya ce inna nashi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qilan. Ka lura, ko wata sura ce ko wata tilawar ka tsohuwa da kake tunanin tana da tari, in ka tashi sallar dare ka gwada, sai ka ji Allah ya dawo ma da ita. Shi yasa zaka ga wanda suke neman Qur'ani da gaske. Na zauna da wanda ya ce min shi akwai ɗalibin da suka zauna tsangaya ɗaya, a dare ɗaya yana yin nafila, shafa'i da wutiri yake yi da Alƙur'anin shi, kwana yake a tsaye. Raka'ar farko izu 20, raka'a ta biyu izu 20. Da haka in yayye sallama ya huta, in ya tashi wutiri ita ma izu 20. Ka san baiwa baiwa ce. To sai ga Ƙur'ani yana zama yayin da ake yawan sallah da shi, shi ma ilimi yana zama yayin da ake ƙoƙarin aiki da shi. Allah ya sa mu dace. Allah ce la'allakum tattaquna. Tabbas in kuna aiki da littafin da aka saukar muku, za ku samu kariya daga wutar jahannama, za a samu garkuwar da za ta yi shamakin da ba za ta taɓa jikinku ba. Allah ya kare mu. Sai Allah ce thumma tawallaitum.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Thumma tawallaitum, bayan an yi wannan alkawari tsakanin Allah da Banu Isra'il, sun karanta littafin, sun yi imani a matsayin za su yi riko su ci gaba da yin ɗa'a, su zaunu a kan karantarwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, to ba a je ko ina ba, sai suka juya baya, suka yi watsi da karantarwar. Ai thumma tawallaitum min ba'di dhalik, ai min ba'di dhalika al-mithaq an ta'a, bayan an yi ƙulla alƙawarin za su yi ɗa'a, za su yi biyayya, za su tsayu, sai suka juya baya. Shine Allah ce falaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, ba dan falalar Allah a gare ku da rahamarsa ba, lakum a gare ku bi tauba, da ya ba ku damar yin tuba har kuke tuba. Ku gane Allah mai tuba ne, Allah kuma shine sarkin haƙuri ko? Yawwa, duk wannan ƙoƙarin da ake ba sa gani. Rahamar Allah gare su bi ta'khiril azab, na jinkirta azaba. Allah baya gaggawa, ba irin ɗan adam ba ne da zarar amma abu ka ce yanzu yanzu zaka ɗau mataki. Allah yakan yi jinkiri har ya ba da dama ya buɗe ƙofa ta tuba, shi kuma wanda ya tuban Allah yana son sa kuma zai yafe masa. Na'am, sai Allah ya ce lakuntum min al-khasirin, ba dan falalar Allah ba da kun zama daga cikin hasararru waɗanda suke halaka. Walaqad alimtum.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Na'am, to Banu Isra'il a irin abubuwan da suke faruwa da su na tambayoyin kwakwa, an sanya musu ƙa'ida dangane da su na kifi, an ba su ranakun da za su yi, an ware ranar da kuma ba za su yi ba. Sai zama ranar da ba za su yi su ba, kifaye za su zo saman ruwa suna wasa, suna sama suna ƙasa, manya-manyan kifaye, amma ranar kuma an haramta musu yin su. Ranar da za su yi su, sai su zo kuma sai su nemi kifayen su rasa. Sai suke yin dabara, sai a sa fatse. Idan kifayen suna wasa sai a sa fatse, Ko a zo a yi abin da za a tare a samu dai a kange yadda za.